أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، نعوذ بالله من النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarfin Allah da izininsa da ikonsa cikakke wanda baya da iyaka, ya sake maido mu a wannan lokaci bayan gama sallar asar zuwa gab da magariba, a inda muke karatu na awa ɗaya cir a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA wanda ke bisa kan hanyar WTC Road, gab da gidan dawa, a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Katsina. Allah ya ƙara ma wannan gari kariya da walwala da aminci da ƙarfin arziki, da jihar mu duka baki ɗaya, da arewacin ƙasarmu da ƙasarmu ta Najeriya da sauran ƙasashen musulmi duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa albarkarsa da alkhairinsa gare mu, mu da ke wannan wuri da bayan Allah da ke kallon mu suna sauraron mu, da masu kuma kallon mu da masu sauraron mu ko ina suke cikin duniya. Muna roƙon Allah ya samu cikin bayansa na ƙwarai da kuma sanya mu cikin bayansa na kirki. Bayan Allah da dama da suka ce a taya su addu'a, muna roƙon Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Masu matsaloli na yau da kullun, Allah kai ki yaye matsala, Allah ka yaye masu matsalolinsu duka gaba ɗaya. Yau muna 4 ga watan Ramadan, haka ne ko? Wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiya ta Annabi Isa alaihi salam 2023. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya albarka ga rayuwarmu gaba ɗaya, da mu da ku duka baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu da alkhairai da ke cikin wannan wata mai albarka, ya ba mu ikon yin aikin kirki ko ba mu sanye shi, ya kare mu daga yin aikin da ba na kirki ba ko da muna sanye shi. Akwai wata baiwar Allah da ɗazu ta bugo mana waya cewa akwai wani ɗan uwa nata da wani abu ya shiga tsakaninsu da wani mutum, shi kuma ya ƙwalla mashi wani mugun abu kan cewa ma yana bin shi wasu mugayen kuɗaɗe. Kan wannan yasa aka kama shi saboda yana da hali, Dama ya gwada mai zai gwada mashi iyakarsa. Aka ɗaure shi, yanzu haka yana gidan yari. Matarsa ta shiga cikin damuwa, ta shiga ta zama abin tausayi. Shi kan shi ya shiga cikin yanayi da kunci da tashin hankali. Tana neman yan uwa musulmi su sa wannan bawan Allah addu'a, Allah ya fitar da shi daga wannan ƙangi da yake ciki. Muna masa addu'a Allah ya fitar da shi daga ƙangin da yake ciki. Kuma muna roƙon Allah ya kare dukkan musulmi daga fadawa cikin masifa kowace iri. Akwai mutane da yawa, maza da mata, wasu mazajen ma cikin waɗanda muke karatu da su a nan masallaci da sauran masallatai, sun ta bugo mana waya cewa don Allah a yi roƙo ga gwamnatoci da su daure su biya su kuɗaɗensu na gratuity da suka aje aiki. Wasunsu suna da buƙatoci, suna da lalurori wanda suke so su samu su biya, amma kuma shiru cit, babu wani bayani. Muna roƙon hukumomi, gwamnatoci na jihohi wanda suka san suna da irin wannan matsalai, don matsala ce ta shahi jihohi da yawa. Muna roƙon da Allah su tallafa, su taimaki waɗannan bayan Allah, a ba su kudadensu na sallama don su su ci gaba da gina wata sabuwar rayuwai wadda ta rage masu saura kafin ajali ya zo. Ya ce sai mutum bayan ya mutu sannan kuɗin su hito. Kusan ana samun haka ko? Wani sai bayan ya mutu da yawa ma sai bayan sun mutu sannan sai kuɗaɗen su hito. Gara dai mutum ya amsa tun da sauran motsin shi ko? Allah ya sa mu dace. Kusan da mutum ya yi aiki ya gama ya ritaya, ko kuma dada ya zama abin tausayi, musamman yawanci 'yan boko da ba a san a juya kwabo ya koma 100 ba. Aikin gwamnatin nan a juya 100 ya koma kwabo kai, a juya sisi ya koma sule, a juya naira ta koma naira 2 da makamanci wannan. Aikin gwamnatin nan dai shi aka samu gaba kuma shi aka iya. Da zaran babu sai mutum ya zama abin tausayi ya kuma zama wani iri, in ba Allah ya sa yana da wata madafar ba. Allah ya dafa mana duniya da lahira. Muna roƙon Allah madaukin sarki duk wanda ke cikin wata matsala Allah ya yi masa. Muna ƙara kira ga gwamnatoci don Allah su ƙara kula da ɓangaren lafiya, yana buƙatar ɗauki ƙwarai da gaske, ta ƙara samun ɗaukar ma'aikata wanda za su tallafa don mutane sun yawa yanzu gwargwado. Akwai ɗimbin jama'a, za ka ga cewa likitocin abin yi masu yawa. Likita ɗaya wani lokaci sai ka ga mutum ya fi 200 yana jiran shi, shi kaɗai. Shi yasa galibi wani lokaci za ka ga shaf-shaf ake. Akwai wasu ma hakirari ake masu, da ka zo ka zanna kafin ka gama bayani ya rubuta ma magani. To kaga wannan dai walawala ce kawai, ko ba haka ba? Sauri yake dai ya samu ya gama abin da ya sallame ku tai, ba wai ƙarfin aiki ba ne ba. A ƙa'ida aiki in ba Najeriya ba, ba inda ake irin wannan abun. Ya kamata ya cikin mutum sosai, amma ba yadda ya iya, shi ma dole ya yadda zai sallami mutane ko ya ɗan hango kawai matsalar ka kaza ce bare ya baka kaza. Shi yasa sai a yi ta hasashe, wani lokaci kai ta ɗuga maganin ba ma nan ciwon ya nufa ba, saboda abubuwa sun yawa ba tsaya aka bincika ka yadda ya kamata ba, balle a gane zahirin ciwon. Wasu ma magungunan da mutum ke sha su kansu su haddasa mai wani ciwon daban, domin aka baka maganin da ba shi ne matsalar ka ba, to kuma kana iya kamuwa da wani ciwon wanda kuma da baka da shi. Allah ya kyauta. Shi sa muke ƙara kira ga gwamnatoci na jihohi da na federal, don Allah su yi ƙoƙari su riƙa ɗaukar ma'aikata na lafiya kuma a tsare masu haƙoƙi yadda ya kamata, Ta yadda za a samu sassabci, don mutanenmu na ta kaucewa, suna ta tafiya waje don can ya fi tsoka, kuɗin sun fi tsoka da makamanci wannan. So su ma likitocin ko muna kiransu su raka kishi, su raka kishin gida, su zanna gida su yi aikin. Aikin su idan ka tsarkake aikin ka, to kaman jihadi ne kake yi, domin duk mai ƙoƙarin ceto lahiyar mutane ya tsayaye don Allah, to babu shakka zai samu lada mai ɗimbin yawa. Don haka aikin su aiki ne da ko da yaushe akwai buƙatarsa, kuma duk duniya ana darata shi, ana mutunta shi. Kuma ko a nan Najeriya ma aikin likitanci yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Shi yasa suna daga cikin student ɗin da kana karatun ma ana baka wani allowances wanda ba a ba saura. Ko da first degree kake, zaka akwai allowances da ake baka mai ɗan ƙwari wanda saura ba a ba su shi. To su wato shi aiki ne wanda za ka samu hasanatan fil duniya wa hasanatan fil akhirah. Nan duniya a baka abu mai kwari-kwari mai tsoka, lahira ma haka. Da wuya ka ga likita a ce ya shiga cikin kunci da talauci, da wuya ta gaske ko sai in shi ya ɗora ma kan shi ta hanyar kwankwaɗe-kwankwaɗen kayan maye da abubuwan da ba su dace ba. To kuma wanda ya ɗora ma kanshi wannan, kaga shi ya jawo ma kanshi matsala. Amma dai mutum ya tsare, zaka ga insha Allahu ya samu mafita tun daga nan. Kuma in ya je can wurin ma, ƙoƙarin aikin da ya ba dare ba rana, zai samu lada ƙwarai da gaske wurin Allah, domin ya ceto jikunkuna da faɗawa daga cikin matsaloli daban-daban. Don haka aikin su yana da muhimmanci ƙwarai, kuma ya kamata gwamnatoci su kula da wannan yanayin, su ci gaba da yin abin da ya kamata, a ci gaba da ɗauka likitoci da sauran staff nurse da duk wasu ma'aikata da ake buƙata a ɓangaren lafiya, don al'umma tana da buƙatar su ƙwarai-ƙwarai da gaske. Allah ya sa a ji, kuma Allah ya ba da ikon yi. Muna ƙara addu'a ga duk wanda Allah ya ɗora ma wani nauyi, Allah ya ba shi ikon sabke wannan nauyin da Allah ya ɗora masa, kuma Allah ya sa mashi san al'ummai da ƙoƙarin sabke nauyin al'ummai a cikin ransa. Allah kuma ya sa mashi tausayi, ya riƙa hangen al'ummar na yana tausaya masu fiye da yadda yake tausaya ma kanshi, fiye da yadda yake tausaya ma iyalinsa. Don an samu shugaba ya yi haka, to babu shakka za a cimma nasara. Misali ga shugaba da ya kamanta adalci ƙwarai da gaske, Khulafa'ur Rashidun, Abubakar, Umar, Usman, Ali, da na biyar ɗinsu shine Umar bin Abdulaziz. Ko da yaushe a duniyar musulunci ana ba da misali ga waɗannan bayan Allah cewa in ba annabin rahama ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya fi kowa kamantawa, da ya fi kowa tausayawa, da ya fi kowa tsara ka'ida, da ya fi kowa yin adalci, to duk daga ciki waɗannan su ne abin ba da misali ga kowa da kowa wanda suka biyo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana 'ya'yan Sayyidina Umar sun kawo masa ƙara cewa kafin ka zama halifa, duk wainar da za mu ci muna cin waina mai mai da miya gyararra, amma tun da ka zama halifa aka nan muke sumƙatta ko miyan babu. Ya kamata a canza. Ya ce ku yi haƙuri, ina gudun kada wajen shagala gaba ku abinci mai daɗi ya sa in kasa sauke nauyin da ke bisa kaina na al'umma, har a samu wata alfadara ta yi tuntuɓe a Iraki ta karya kafa. Ranar lahira Allah ya tambaye ni cewa me yasa ban gyara hanya ba hawacce alfadarai ta tuntuɓe ta karya kafa. Ga yadda suke ƙoƙari Na kyautatawa da yin abin da ya kamata. To haka ake so ku yi kama da su, ko da ba ku zama irinsu ba. Fata shabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bir rijali falahu. Allah ya samu dace. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Mun tsaya cikin suratul Baqara, ko mun tsaya kan ayata 153. Yau da izinin Allah za mu tashi kanta 153 ko da biyu kenan muka tsaya jiya. To yau za mu tashi ta da uku daidai insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa nauka imani, ista'inu, ku nemi taimako wurin Allah, ala hibzi amril qibla, akan kiyaye al'amarin alqibla, wa ma yata'allaqu biha, da abin da ya rataye da alqiblai, sauran abubuwan ku na yau da kullun. To ku nemi taimakon Allah idan kuna so ku gudanar da su bis sabari, da yin haƙuri. Abin da ake ce ma haƙuri lugatan shine ka saba ma ranka, ka shirya ma ranka yiwuwar ɗaukan abubuwan da ba ta so, ta kuma yi haƙuri da su, ta jure da su. Wannan shi ake ce ma Asabar. An gane ko? To ku nemi taimakon Allah wajen samun yin haƙuri akan ɗa'a, ala ta'ati wal bala, akan ɗa'a da bala'i idan ya shahi mutum. Wa anil ma'asiya, kuma ku nemi taimakon Allah ya sa maku haƙuri wajen saba ma Allah. Wannan duk muna da dogon bayani da za mu ɗan ƙara nan gaba, ko kuma takaitacce saboda lokaci, gwargwadon abin da dai lokaci ya bamu. Lallai ɗan adam sai ya yi haƙuri wajen bin Allah. Akwai matsaloli da dama da za su taso kana cikin biyayya ga Allah, in ba ka yi haƙuri ba sai ka ga ba ka iya yi. To shi yasa ɗan adam sai ya yi haƙuri akan ɗa'a ga Allah. Sannan kuma bala'o'i da masifu daban-daban, shi ma ɗan adam sai ya yi haƙuri akan bala'o'i da ke gudana ga rayuwa na yau da kullum. Lalle ne ɗan adam ya haƙuri akan waɗannan masifu da bala'o'i da ke zuwa yau da kullum. Wassala, sannan kuma ku nemi taimakon Allah wajen yin sallah yadda ya kamata. Nan wurin an yi maganar sallah husa bizikri da takarruriha wa azmiha. An keɓance sallah da ambato nan saboda ita ce wadda ake ta yawan maimaitawa kuma ga girma da take da shi. Fahiya Ummul ibadat, ita ce uwa ga dukkan ibadoji gaba ɗaya. Wa mi'rajul mu'minin, kuma ita ce wato matattakala ta mummunai zuwa ga samun alkhairi. Wa manajatu rabbil alamin, kuma ita sallah ita ce abin ganawa ga Allah madaukin sarki. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana nan tare da masu haƙuri, bil auni, wajen taimaka masu. Wannan aya in mun kalle ta da idan rahama, za mu ga Allah maɗaukin sarki ya nuna mana mahimmancin haƙuri. Haƙuri wani abu ne wanda ya zama dole kuma ya zama wajibi, kuma ko kaki ko kaso kan shi za ka koma, to gara ka yi shi sanda aka ci, to sai ka samu lada. In ma ka ƙi dai dole shi kan shi za ka koma. Asabaru aula wa ilaihi yurja'u. Haƙuri shi ya fi ga komi, kuma dai kan shi za a ce.
To an fi son sadda abu ya bugo ma nan take sai ka yi haƙuri a kan wannan yanayin, ba sai ka buga ka buga ka rasa yadda za ka yi ba. Ce to jama'a, wannan abu dai sai dai mu haƙuri mu ban mu Allah. To da ba ku ban mashi ba. An gane? Eh, so ake kai haƙuri bugun harko. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaya makabartu, sai ya ga wata mace ta tsugunna daidai wani kabari tana ta rusa kuka, tana ta kuka. Sai je ce mata, ya ke baiwa Allah, ke haƙuri ke tashi. Kowaiwaiwa ma ba ta yi ba, ta gawa ke mata magana, sai ce tai ka ba nuri, ilaika anni, tashi ka ba nuri, kai baka san masibar da ta shahe ni ba, dan ba kai ta shafa ba da ba kai ma haka ba. Ɗani na ta gare ta ita kaɗai Allah ya karɓa. Annabi tsaya da aminci Allah da ya ji haka sai ya kauce, sai ya ƙyale ta. Ya tahiya ta ta rusa kukanta iyakai ta gaji, yaro dai ba dawowa zai ba, ya riga ya wuce. Ta shahe ido ta tashi, ta hito sai aka ce mata, kin kausan wanda ya zo ya baki haƙuri da su? Ce a'a, wane ne? A ce ai Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ai kau ban ga ta zama ba, Annabi na ce mai ta yi ban wuri, to ai kau ban ga ta zama ba. Sai ta nufi gida Annabi sallallahu. Ta yi sa'a dama da zuwa ba ta iske masu gadi ba, ba kowa, ta shiga. Ta ce ya Rasulullahi, ni ce ta makabarta, haƙurin da ka bani na yi, na yahe ya Rasulullah, na yi haƙuri. Sai Annabi tsaya da aminci Allah ya ce ayya, asabaru inda sadamatul ula. Ai shi saƙuri bugun harko ake shi, ba sai ka buga ka buga ka buga ka ga ba yadda za ka yi. Kuka ai ta yi ta gaji ta ga bai dawo ba, dole tashi ta yi ba, tunda ba su za a yi tare ba. Annabi za sallam sai nuna mata haƙuri wanda ake samun lada kan shi shine wanda sadda aka ce maka bari ka bari. An fahimta? Banda misali wani ya zo sai tangaje ka ga ƙeya ko sai ɗan mare ka sai ya wuce ya shiga lungu, sai ka miƙe ka ware bala'i kana zagi, ka ce wane ne ya taɓa mani ƙeya, wane ne ya bige ni nan ya shiga? Sai na kusa suka ce wani ne nan ya shiga cikin lungu, amma muna baka shawara ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Ka ce a'a, ai ko sama da ƙasa za ta haɗe, yadda ya zo ya bige ni sai ya sai ya bige ni. Ce a'a, ƙyale shi. Ka ce a'a, ai wallahi ban ƙyale shi, ko kun ba na haƙuri ba ji zan yi ba. Kana huci suka ce to yana nan lungu. Ka shiga ka je, kana zuwa sai ka iske wani mulmulallen ƙato ya yi hudunka, yana ta huci kamar maciji. Ya ce ka yaya? Ka ce a'a, dama an ce mana kai kaɗan bige ne, na zo in ce ma na yahe ma. Ba ka ga wannan la yu'tabaru sabaran, ba a kiran shi haƙuri. An fahimta? Domin ka je ka gaba yadda ka iya, dole ka miƙa wuya. In ka ce ka ja, za ka sha kashin da ba ka tunanin shi. Gara ka yi haƙuri da wancan bugun na farko, ka yahe yahe ma sauƙi. To ka gani wannan ba a kiran shi haƙuri. Amma inda da aka bige ka ba kama tunanin kowa ne ne ba, kai waye bige nan? A wani mutum ne ya bige ka ya shiga nan lungu, ce to na yahe mai, to ka samu ɗumbin lada. Domin waje za'u sayyi'ati sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sakamakon mummuna abin amma kai daidai iri shi in kana iya rama. Amma wanda ma bai attempting na ya rama ba, ya haƙuri ya gyara al'amarin shi, to ladan shi na wurin Allah, fa ajruhu ala Allah.
Sakamakon shi da ladarsa tana wurin Allah. An gane? So shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri. Dan sai ka nemi taimakon Allah. Ba kowa ba ne yake da haƙuri. Wani ma za ka ji ya kirari yake, jama'a kun san ban da haƙuri. Wahidi yake, jama'a kun san ban da haƙuri. To duk wanda bai da haƙuri, an ebe mashi wata ƙawa wadda babu kamarta, ya rasa wani alheri babba wanda babu kamar shi. An gane? So shi ya sanya yin haƙuri ga komi shi ya fi alheri a kan rashin haƙurin. Sannan wassala, ku nemi taimakon Allah wajen yin sallah da tsara sallah. Sallah ita ce mafi girman al'amari, ita ce mafi girman abubuwa. Kun ga bayan Allah ya fiɗi wani abu mafi sirri wanda ba wanda yake iya ganin shi na zahiri, shine haƙuri. Don abu ne na sirri ko a ɓoye yake. To sai kuma zo ya bayani wani abu na zahiri wanda ake kallo sadda kake yin shi, don a nuna cewa shi ɗan adam ana buƙatar ya sa ma kan shi juriya a sirce da bayyane. Salloli, mu ɗauki sallah biyar kawai, a zahar, la'asar, magarba, isha'i, asuba. Yin ta cikin lokaci da yin ta cikin jami'i da haƙurin yin ka kyautata ta ba tare da kayi wulaƙantar da sallah ba, ka bubbuga ta don ka yi ka gama. Wannan abubuwan ba ƙananan al'amurra ba ne ba, abubuwa ne masu girma, abubuwa ne masu wuya ƙwarai da gaske, kuma ba kowa ke iya tsare ta ba sai mummuni. Shi yasa hadisi ya zo ingantacce, ba kowa ke tsare sallah ba sai mummuni. Mummuni shine yake tsare sallah. Cikin siffar mummune ma da aka ce da cikin suratul ma'arij da cikin suratul mu'minun duka Allah ya ce alladhina hum ala salatihim yuhafizun, wanda suke tsarewa ga sallolinsu. Kenan ma ma'anar salah lughatan? As-salatu lughatan hiya du'a, addu'a kenan. An gane? Addu'a kenan. Shi yasa sallar da ake matacce ma ake kiranta addu'a ita kanta. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kada kai sallah ga ɗaya daga cikin munafikan ya mutu har abada, kada ka tashi ma tsayuwa wajen kabarinsa don yi masa addu'a, wala taqum ala qabri. Kun ga wannan yana nuna mana a matuƙar mahimmanci na haƙuri ga al'amura na yau da kullum yadda duk suka taho. To nan an keɓanci sallah saboda ita ce ake yawan maimaitawa, ana yawan maimaita ta, a yi a sake, a yi a sake, duk bayan lokuta a yi wata. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ita sallah ta zama abin wajibtawa ga mummunai na wasu lokuta da aka hidda mata lokutan. To wajibi ne musulmi su kiyaye sallah cikin lokacinta. Sallah tana da girma, fahiyar ummul ibadat, ita ce uwar ibada duka, kuma ita ce wadda ake ganawa da Allah. Ana cewa innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da mahaliccin shi Allah. Don haka idan ka tashi yin sallah akwai shiri na musamman da ake so ka yi masallai. In baka shirya mata ba, to sallar ba za ta karɓu ba yadda ake buƙata. Don haka Allah madaukin sarki ya jawo hankali akan mu nemi taimakon Allah wajen yin sallah da kuma mu nemi taimakon Allah wajen haƙuri. Ƙarshe sai ce inna Allah ma'a sabirin, Allah yana nan tare da masu haƙuri, bil'auni zai taimaka masu ko ta halin kaka. To kun ga wannan aya tana nuna mana mahimmanci waɗannan abubuwan guda biyu. To sai Allah ya ci gaba ya ce mi.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am, Allah maɗaukin sarki ya ce, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kada ku ce ma waɗanda aka kashe su don ɗaukar kalmar Allah cewa matacci ne, bal hum ahya, a surayi ne, suna da ransu. Kenan arwahum fi hawasil tuyur khudur tusrahu fil janna aisu sha'at li hadisin bidhalik. Wato rayukansu su waɗanda aka kashe su don ɗaukar kalmar Allah yana nan cikin wasu baluƙoto na tsuntsaye kore-kore, suna yawo cikin aljanna inda duk suka ga dama. Wanda ya mutu a kan fagen fama kenan, wanda ya mutu wajen jihadi don ɗaukar kalma Allah shi ke da wannan daraja. Ashe kenan idan mun tsaya mun kalli mahimmancin yin jihadi don ɗaukar kalma Allah, abu ne wanda babu kamarsa cikin samun girman lada wurin Allah madaukin sarki. To wajibi ne ga al'ummar musulmi su kula da wannan ibada mai girma ta jihadi. Jihadi ya danganta ga yanayin da ake ciki. Akwai lokutan da ake yin jihadi don ɗaukar kalmar Allah da takobi da masu da sauran kayan yaƙi da ake jihadi da su. Yanayinmu na yanzu kuma abubuwa sun canza, amma kafin nan bari mu ba da me ake ce ma jihadin. To shi jihadi tafiya ake yi a zage damce, a yi aiki don ceto wasu wanda ba musulmi ba, a rabo su da kafirci a maido su cikin musulunci, ɗau'an au kurhan, ko kan suna da biyayya bayan an kira gare su an ce to ku zo ku musulunta, ku bauta ma Allah shi kadai, sun ce sun yadda, shi kenan ɗau'an, ba a kashe kowa ba, an yi jihadi an maido su sun shigo cikin musulmi. Ko kuma a kurhan suka ce a su ba za su karɓi musuluncin ba, kuma ba za su ba da jizya ba, kuma ba su yadda su zanna ƙarƙashin dokar musulunci ba. To a lokacin sai a je a yaƙe su. Kafin a je a yaƙe su za a aika masu a sanar da su cewa to ku sani kowane lokaci yanzu ana iya zuwa a kawo maku hari don a maido ku cikin musulunci. Shikenan, in an gaya masu wannan ba sai an gaya masu rana ba, za a ce dai kowane lokaci ku shirya, musulmi za su zo su kawo maku hari saboda kun ƙi bin abin da doka Allah da ta ce abi, ku samu tsira wurin Allah. Makasudi da manufa da yasa ake yin jihadi ba kawai don a da jini ba jama'a, ba da je a samo ganima ba, a'a, don ceto mutane daga shiga wuta zuwa aljanna shine kawai dalili. Kenan ba a yin jihadi ga wanda yake shi musulmi ne kuma ka ce ka zo ka kashe shi da niyyar kuma to wani ina za ka yi shi to in ka kashe shi, ko kuma ka ce ka je ka ya ƙoshi, to in ka ya ƙoshi na za ka kai ka hidda shi daga musuluncin koko dama ciki yake. An gane ko? Dan mu fahimci wannan. Duk wanda ka ga yana kai wa mutane hari da sunan jihadi yake yi ga musulmi kuma yake kai harin ba ga wanda ba musulmi ba, to shi wannan ba ka kiran shi mai jihadi, ɗan tawaye ne, ɗan ta'adda ne, azzalimi ne, macuci ne. An gane? Musulunci yana da ƙa'idoji, ko su kafiran ba haka kawai ake zuwa kai masu hari ba. Musulunci wajen jihadi yana da ƙa'ida da dokoki. Dole sai an samu shugaba wanda ake jin maganarsa, ma'ana wanda zai ce a yi a yi da yawu guda. Dole ne sai an samu wannan.
Wanda ke ba da central command, ce to a je wuri kaza za mu kai ma gari kaza hari, ko za mu kai ma ƙasa kaza hari. A shirya zaratan sojoji wanda za su yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, kuma nufin Allah ne zuciyarsu. Ko da kau baka san gaibi ba, daga cikinsu akwai waɗanda ba Allah suka nufa ba, to kai dai za ka yi musu wannan ɗaukan ne. To a lokacin wanda duk ya tafi wajen wannan jihadin sai aka kashe shi don ɗaukar kalmar Allah, to ba a kiran shi matacce, an gane, rayayye ne. Wannan aya an sabko ta lokacin da aka yaƙin Badar, an kashe.